Assalamu alaikum al'ummar duniya, sunana Abdullahi, shugaban cibiyar bada magunguna na Kashful Alil. Muna gode wa Allah da ya sanya cibiyar Kashful Alil ita ce ta ɗaya a duniya wajen bada maganin cutar HIV kuma a warke. Cibiyar Kashful Alil muna binciko magunguna ne tare da ƙwararru masana ilimin itatuwa daga sassa daban-daban na duniya a cikin manyan littattafai na Tibbul A'shab kamar ƙasar Egypt da ƙasar India, ƙasar Sin har ma da nan Najeriya. Ina masu fama da matsala ta rashin haihuwa, infertility, matsalar ciwon ƙoda, matsalar cutar sikila da ma ciwon hanta da ma matsaloli na rashin gamsar da iyali, duk muna ba da magani. Matsalar istimna'i tana haifar da cututtuka a jikin ɗan adam kamar yawan mantuwa, loss of memory, da kuma bugun ƙirji tare da ciwon jiki da kuma matsala ta infertility, wato low sperm count. Cibiyar Kashful Alil muna ba da magani akan kowace irin larura har ma da matsalar jinnu, iska, sihiri da sammu. Za ku same mu a jihar Borno cikin garin Maiduguri, titin Kwastin opposite Marazen jikin Yunal inda ake scanning, ko kuma a babban layi. A jihar Kano kuma za ku same mu a Zoo Road opposite Sahad Store. A birnin tarayya Abuja muna Kuje. A jihar Gombe muna cikin Ummi Plaza. Sannan a jihar Katsina muna opposite Riyadul Qur'an. A garin Mubi za ku same mu a daidai bakin kasuwa. Sannan a jihar Lagos muna Agege Morikas. A jihar Kaduna muna Hayin Rigasa. A jihar Sokoto muna Ƙofar Taramniya. Sannan a jihar Bauchi muna CBN Runabout cikin AIB Plaza. A jamhuriyar Nijar za ku same mu a cikin Yamai. Sannan a Maraɗi muna bakin babban kasuwa.
Ai ni ban sani ba, anya zan iya zuwa gewayen nan makuwa, domin jikina gaba ɗaya mace nake jinsa.
Ai ranka ya daɗe, gewaya kamar ka je ta, dan yanzu nan zaka warware.
A kana nufin Rizoli Cafe kenan?
Ashe ka gane.
Haka yake.
Salamu alaikum. Allah ya taimake ka. Allah ya taimake ka.
Yawwa.
Allah ya taimake ka. Tashi lafiya.
Rizoli Cafe.
Da Rizoli Cafe nake samun kuzari, shi nake rikewa na je bikin da za.
To ai ko lalle gewaya ta samu. Ku tashi mu tafi gonan nan.
Allah ya taimake ka.
Bismillah.
Kasala ganda ba ta riƙe ni. Ga Rizoli Cafe manya ku sha. Ga Rizoli Cafe yara kuma ku sha.
Shamaki. Yaya haka? Ni ne kamata yanzu da kuna aiki kuma sai ga ku duk a zaune?
Allah ya taimake ka, jikinmu ne duk yayi la'asar.
Haba Shamaki. Ba nan.
Allah ya taimake ka.
Zo karɓi. To banda abun ku ungo Shamaki.
To ranka daɗe, wannan me kenan?
Wannan Rizoli Cafe kenan. Da kun sha wannan kofi ɗaiɗai to za ku samu kuzari da ƙarfin jiki sai aiki.
Rizoli Cafe sirrina ne na ɓoye. Rizoli Cafe ku sha ku samu kuzari. Bani da kasala ganda ba ta.
Zoli Cafe shine na ɗaya domin inganta lafiyarka da ta iyalinka.
Ah, Baba Dan Audu. Ba ƙoshi bane kake kwashe wa yara abinci?
Ai ka san abincin ne naku na gidan masu kuɗi, ɗanɗanon ba dama.
A babu wani magana gidan masu kuɗi. Wannan sinadarin da aka yi girkin da shi ne kawai.
Dan kaɗi, wannan wani irin sinadarin girki ne haka?
Dahir Kori shine sirrin girkin kowace 'ya mace da ta san kanta.
Dahir Kori shine ɗanɗan da yake gyara girki ba yawan kuɗin da aka kashe masa ba.
Dahir Kori.
Dahir Kori.
Dahir Kori
shine sirrin girkin kowace 'ya mace.
Shine sirrin girki a gidana.
Dahir Kori mafi mishkila.
Saye zuciyar mai gidanki da sinadarin girki na Dahir Kori. Dahir Kori, nemi naki a yau.
Ana samun shi a kantina da kuma shaguna a ko'ina. Dahir Kori.
Sunana Sakina Abubakar. A koda yaushe ina burge mai gidana da girki mai daɗin ɗanɗano, ƙamshi da kuma gamsarwa. Haka yasa yake ƙara sona. Annur Vegetable Oil shine sirrina. Kuma 'yan uwana mata, zan so ku dinga amfani da Annur Vegetable Oil a lokacin girkinku domin sanya mazajenku nishaɗi da kuma santi a duk lokacin da suke cin abincin da kuka dafa. Annur Vegetable Oil shine sirrin girke-girkenmu.
Annur ba shakka ko ina sun leƙa. Annur Vegetable Oil, uwar gida ga naki, amarya ga naki, za ku ji daɗin girki. Annur Vegetable Oil ga ƙanshin girki, kuma gashi da sauƙi sai an gwada abin mamaki. Annur Vegetable Oil dan ƙwarai ga aiki.
Annur Vegetable Oil, man girki mai inganci.
Na faɗo shi to kar ku yi kuka. Na faɗa ban so a yi kuka. Yayye ban so a yi kuka. Na ce ban so a yi kuka.
Labarin duniya kenan, wata rana a yau darawa, wata rana ko a yau kokawa.
Yayi Lukman, mun fito. Yayi Lukman, mun fito, ka tashi mu tafi mana.
Kai! Wai me yake damun ka ne, Lukman?
Sorry Hajiya, a kun fito?
Mun fi awa ɗaya fa akan ka tsaye.
A'a, kwana kuka yi a kaina. Umma, mu je.
Lukman, na daɗe ban ganka cikin wannan yanayin ba. Ka gaya min, wai me ke damun ka? Ka zauna kana ta tunani, muna ta magana, baka ji ba?
Wallahi Umma, babu komai. Idan da akwai wani abu ai kin san zan gaya miki. Kawai na ɗan yi shiru ne ina tunanin rayuwa. Abubuwan da suka wuce da suka faru da kuma wanda suke faruwa yanzu. Shi ne kawai, Umma.
Ko kuma ka ce kana tunanin amaryanmu ne ba?
Ke, ki fita daga idona ko in sassaɓa miki.
Kaga, Lukman, ka gaya min gaskiya. Inda akwai abin da yake damun ka, ka gaya min. Kar ka ɓoye min komai.
Wallahi Umma, babu komai kamar yadda na gaya miki. Inda da akwai ai ba zan ɓoye miki ba, zan gaya miki, Umma. Mu je ko?
Shikenan, mu je.
Ɗan mama.
Na'am baba.
Kamar baba na ji ka kira shi. Babanka ne?
Eh, babana ne, bai gaya maka ba.
A ɗan mama.
Na'am baba.
Ɗan ba mu guri, zan gana da amini na.
To baba. Sannu baba.
Dan Audu. Ya aka yi wannan yaron ya zama ɗanka? Kai da na san ba ka da ɗa, ba ka da jika. Ka rungumo ne ka ce ɗanka.
Ai shi ne ɗan wajen wannan amarya ta, matar da na aura. Amma mu yi maganan nan ƙasa-ƙasa. Saboda yaron nan gwanin laɓa ne. Wallahi zai iya zuwa baya ije ilaɓe don ya ji abin da za mu tattauna.
To.
Rabi. Irin abubuwan da na shishuka ne suka yi tsoro, suka yi toho, yanzu suke bi na lunguna da saƙo na rayuwata.
Ban gane me kake faɗi ba.
Rabi, kaga ciwon nan?
Na gani.
Mutanen da na zalunta a gidan yari su ne suka biyo ni suka yi min wannan a matsayin ɗaukar fansa.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Shi kansa wannan yaro, ai a gidan yaron na haɗu da shi.
Bari kuka, yi haƙuri. Yi haƙuri, wanda bai da lafiya.
Maimakon a matsayina na babba in ɗora shi, in mishi nasiha, in ɗora shi akan hanyar daidai, Rabi. Rabi, ban yi haka ba. Yaron nan sai na ɗora shi akan wasu hanyoyin sababbin laifuffuka.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Yanzu gashi nan yaron na fito, shi ma yaron ya fito, kuma Allah ya sake haɗa mu da shi albarkacin mahaifiyarsa, dan dai kawai girma abin da na
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. To yanzu ka bar kuka, bar kuka. Yanzu mu ji da lafiyar taka tukuna.
Ya wannan yaro da kake ji da gani.
Na'am.
Ba ƙaramin hatsabibi ba ne. Taƙadarin yaro ne, ba shi da mutunci ko matsakali zarat, kuma sakalkali ne, jahili.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Ƙwararren ɗan sane ne da kake ganin shi nan. Daga shi har uwar babu na kirki. Duk wannan abin da kake gani jira suke yi su sarface ni, su ƙara raunata ni, walau a jikina ko a zuciyata.
Subhanallah. To ni shawarar da zan baka, ɗan Audu. Shi fa musulunci bai zo da tsanani ba. Kawai abin da ya dace ka sake ta, kaga in ka sake ta daga ita haɗin kun yi maraba, sai ka huta a zuciyarka.
Ba zan iya rabuwa da ita ba.
Eh?
Ba zan iya rabuwa da ita ba, Rabi. Ai tun da nake aure a rayuwata ban taɓa auren matar da na ji ina son ta kamar wannan ba.
Gaskiya ne. To ina ga sai ka haƙura ku yi ta rayuwar a haka.
So nake daga ita haɗin nata In saita su su ma su dawo su zama mutanen kirki.
Dan Audu. Dan Audu, kai da kake neman wanda zai gyara ka, har kake tunanin gyara wani? A'a, ka dai nemo wanda zai gyara su.
Rabi, ba za ka yadda ba ne. Amma wallahi na gyaru, Rabi. Wallahi Rabi.
Allah ko? A hakan?
Wallahi
In ce kai kuka ba, ce kai kuka ba, Dan Audu.
Wallahi Rabi. A yadda nake ji a jikina. Ban ce maka ilimi ba. Amma in dai a tsoron Allah ne da saituwa da tsayawa bisa kan hanyar Allah.
Gaskiya.
Wallahi Rabi.
Na'am.
Ko masallacin Juma'a, jam'in Juma'a ka tara mun, zan ja su sallah, Rabi.
Gaskiya ne. To, Ubangiji Allah ya ƙara shirya mana kai, Dan Audu.
Amin.
Allah ya shirya ka.
Ai ni babbar kyauta da Allah ya mu.
Na'am.
Wato ita ce yafe min da kai. Lahira ba ina ji a jikina idan na ci gaba da mu'amala da kai, to ni ma zan rabauta. Ba don komai ba, saboda na lura a kullum arziki bin kai ke, Rabi. Bin kai ke ba kamar.
Alhamdulillah. Yanzu kai akwai wata buƙata ce da kake da ita ka faɗa mu?
Ka san dai tun mutumin da ka same shi ka san ba za a rasa ba.
Gaskiya. Shikenan, bari kuka.
Kai fa lafiya? Na ganka ka manne da jikin ƙofa kamar wani ɓarawo?
Ai ɓarawon ne mama. Ai ina laɓa ne, ina so in kwashi wasu bayanan sirri da suke yi a ciki, amma sai kuskus suke kamar su ne ɓarayin.
Waye a ciki?
Wai wani ne wai Rabe ya zo.
Rabe? Raben da muka je gidansa ya mana korar kare saboda shi shine ya koro ka nan waje?
To wallahi wai saboda shi da ya zo shi ne ya ce wai in fito za su yi magana.
Dan Audu, ni zan zo in tafi wajen mai mana, zan je yanzu insha Allah.
Mama ya ce baya son kowa.
Kada Allah ƙyale ni.
Suke da abokinsa.
Au, ashe kai ɗin ne da gaske. Wato ka manta irin korar karen da ka yi mana a gidanka. Har kana da fuskar da za ka zo wajensa. Gaskiya ɗan Audu ka bani mamaki. Ko ka manta abin da wannan mutumin ya yi mana ne?
Hajjo kenan. Hajjo nashi kawai kike gani. Ni in kin ga irin abubuwan na laifi da na yi ma wannan mutum ya yafe mu. Wallahi tallahi suna da yawa. In wannan ba zai yafe min ba, Hajjo.
A'a, wannan ma dai ai ya wuce. Kuma menene mun yafe ma juna. Kuma ai ita yanzu ta san mu da rana tsaka. Inda ta san mu tun farko, da ba ta yi haka ba, Dan Audu.
Kai haƙuri abokin baba, har za ka wuce?
Zan wuce insha Allah. Menene ma sunan ɗan naka?
Ɗan baba. Eh, ɗan mama. Eh, ɗan mama, ban san dai sunan nashi takamaimai ba, amma ɗan mama nake ce mishi. Amma kana iya kiran shi da agola, ai duk an sa zai, ai agola ne.
To, so sannan agola.
Yawa, eh, gaskiya ne. Ni ne ɗansa ƙwaya ɗaya tilo tak, wanda tun a gidan birsin gidan gyaran hali ya yi alkawarin zai ɗauke ni, zai zame min uwa, zai zame min uba. Sai Allah ya karɓi addu'arsa, yanzu gashi Allah ya haɗa mu a cikin zuri'a ɗaya. Duk duniya ba shi da tamkar ni.
Kyau. To sannan agola.
Yau.
Ɗan Audu, zan wuce.
To.
Amma dai a kula.
Karka damu, kar ka damu, ai ka san dila ko a cikin dawa yana yi wa ƙananan dabbobi wuyar kamu.
Gaskiya ne. Ai kai na san ko ka tuba abun a kula ne. Kin gama zan iya tafiya?
Ki ba shi haƙuri fa. Ke? Kin ga wannan mutum ba fa ƙashin yadda ba ne ba. Ke bari ki ji, wallahi a yanzu dai ni duk duniya ban da kamar sa. Wallahi tallahi ban da gata kamar sa yanzu a duniya.
To, a yi haƙuri Alhaji.
Na baku lafiya.
Allah isa.
Sauka lafiya, abokin baba.
Umma, ƙarfe nawa zan zo in ɗauke ku?
Lukuma, wai me na tambaya? In lokaci yayi ai za mu kira ka.
Amma Umma, za ku kai yamma ne?
Wai me na damuwa? Barka muka zo. Idan ta yi daɗi mun samu abokanan fira, za mu zauna. Idan kuma ba ta yi daɗi ba za ka ji kira.
Na ce ko dai zance za ka tafi gurin antina ne?
Ki ba za ki fita daga idona ba? Eh, ba fa aikin ki nake ba. Aikin mahaifiyata nake, aikin aljanna. Inda dan take ne da ban zo ba.
To idan har da gaske aikin lada kake, me zai hana ka jira mu har mu gama abin da muke? Idan ka gaji zan zo in taya ka hira.
Umma, ni na tafi, sai kun kira Umma.
To shikenan. Wuce mu je.
Sai ina?
Unguwa zan je, amma ba zan jima ba zan dawo.
Ofis?
A'a.
Wurin Rukayya? To kenan wurin mahaifinki zaki, to in ma can zaki je, da kin yi haƙuri jim kaɗan zai zo. Kenan ni ba ni da damar ki gaya min inda zaki? Shikenan.
Umma, zuwa zan yi in je in siyo kayan kwalliya.
To me abin ɓoye-ɓoye don zaki siyan kayan kwalliya? Ko kuma za a fara irin kwalliya gidan sarauta ne?
A'a Umma. Ni dai yanzu dai sai na da, ai ba daɗewa zan yi ba. Yanzu zan je in dawo.
Allah ya tsare, a da lafiya.
Amin ya Allah.
Ni ma bari in je in yi ta kwalliyar. Kwalliya kuma iya kwalliya. Oh, ni Maimuna. Wannan abu kaman a mafarki.
Cibiyar Annur Islamic Medicine sun karɓi duniya. Cibiyar karɓar magungunan Hausa khairan mun bi mun gamsu.
Assalamu alaikum, sunana Khadija Muhammad. Kamar kullum yau ma muna tare da shugaban cibiyar Annur Islamic Medicine, Ibrahim Suleiman.
Cibiyar mu ta shahara wajen binciko ingantattun magunguna daga tsirrai da sake-sake domin maganin dukkanin wata larura da wata jinya da ke damun mutane ta yau da kullum. Wannan cibiya ta mu an santa da shahararren maganin da muke kira Masturbation Cleanser Kit, wanda magani ne da ya samu lambobin yabo da dama daga sassan ƙasar nan da kuma sauran ƙasashen Afirka wajen magance dukkanin wata larura ta al'aura, kankancewar gaba, ƙarancin ruwan mani, rashin aihuwa, low sperm count, low sperm motor rate, ko kuma matsala na yawan mantuwa ko ciwon kai wanda aka samu sakamakon aikata istimna'i. Muna ƙara sanar da mutane wannan cibiya ba iya matsala na istimna'i kawai take magancewa ba, tana magance matsala na jinnu ko matsala na sihiri ko matsala na ciwon hanta, hepatitis, ko matsala na diabetes ko diabetes type 1 ko type 2 ko kuma matsala na ciwon koda. Duka ana samun magungunan waɗannan matsaloli a cibiyar mu ta Annur Islamic Medicine. Muna da ofisoshi da dama a ƙasashen Afirka da yawa, kamar ƙasar Ghana, ƙasar Kamaru, ƙasar Najeriya, ƙasar Nijar da kuma albishir da muke yi wa jama'ar ƙasar Chadi. Duk mai buƙatar maganin mai na iya ɗaukar lambobin da muka saka ko kuma ya ziyarci ofisoshin da muke da su kamar birnin Kano, birnin Lagos, Abuja, Daura, Funtuwa, Jalingo da kuma birnin Yola. Sai kuma inda muke da ofis a nan Niamey, Gaya, Arlit, Difa, Doso da kuma birnin Maradi na jamhuriyar Nijar. A birnin Ghana muna da nan ofis Accra, Kumasi, Tamale, sai kuma birnin Ngaoundéré na ƙasar Kamaru. Mutanen da ke ƙasashen Europe da Asia, mun haɗa muku masturbation cleanser na foda wanda zai iya tafiya safely har zuwa inda kuke da dar Allah subhanahu wataala.
Abban Nabila. Ko kai ne ma nan?
Eh wallahi, gida.
Abban Nabila, garin?
Wallahi gari sai dai addu'a kawai.
To na ga ka zauna a nan ne ka ci kamar wanda aka ba jira gari, ka yi wani shiru.
Wallahi abokina, data ce ba saya suke ba. Babu abin da ake saya, komai ya tsaya cak.
To ya za a yi su sai data? Ya za a yi su siya kuna musu tsada? Ya za a yi su sai data kuna musu tsada? Ba ku san application din da za ku sauke ku ga sayar da data akan farashi mai sauƙi ba. Yanzu ni da shi nake amfani, wani application ne ingantacce, called Data Plug, wanda idan ka sauke shi akan wayarka za ka samu riba da yawa. Na farko za ka sai kati.
Ɗaya.
Na biyu ka sai data.
Biyu.
Na uku ka sai NEPA bill.
Uku.
Na huɗu, za ka biya DSTV ta nan. Sannan ni da na nuna maka idan ka rijista ina da percentage a ciki. Ko kai yanzu idan na nuna maka ka je ka nuna jama'a, kana da percentage a ciki.
Ok, link ne ake tura ko downloading zan yi?
Eh, ƙwarai kuwa, ƙwarai kuwa.
Downloading zan yi?
Kana shiga Play Store zaka gan shi.
Akwai shi a kowace waya kenan wannan kenan.
Ƙwarai kuwa. In dai ka shiga Play Store.
Ga masu amfani ko hada-hadar siye da siyarwa na data, ga masu siyan katin kiran waya a sauƙaƙe, za ku iya firintin kati ko data don siyarwa.
Ku sauke manhajarmu wato application mai suna Cool Data Plug a kan wayoyinku.
Cool Data Plug zai ba ku damar biyan kuɗin wuta, siyan katin satellite, duba rizal na 'yan makaranta da dai sauransu.
Idan ka sa mutum guda ya sauke manhajarmu wato Cool Data Plug a kan wayarsa kuma yi amfani da shi, za ka samu kasanka.
Cool Data Plug, rayuwa mai sauƙi.
To amma tsaya, kana samun riba in ka sai da data?
Mata na biyu.
Da shi?
Eh.
Ƙarshen riba kenan.
A ƙwarai kuwa.
Islamic Medicine Santa ta karɓar magungunan Hausa.
Ni Dr. Haidar Abu Anwar, wadda aka yi masa lakabi da Malam Ɗan Ghana. Godiya ga Allah, sarkin baiwa da kuma iko. Bincike cikin littattafan magabata don binkito muku ingantattun magunguna waɗanda suka dace da zamani, waɗanda kuma suka dace da matsaloli na al'umma. Muna ƙara godewa Allah Tabaraka wa Ta'ala akan wannan cibiya. Bayan magungunan da muka shahara da su waɗanda kuka san su, mun ƙara yin bincike, mun ƙara haɗa muku wani kek, wato wanda yake magance matsaloli da dama a jikin ɗan adam. Wannan kek ɗin shine gonorrhea flusher, haka muka yi masa lakabi. Wannan magani ne da muka haɗa shi da itatuwa masu inganci, sannan kuma yana magance matsaloli da suka shafi matsalar ciwon sanyi kowanne iri, da kuma matsalar ƙanƙancewar gaba, sannan da matsalar istimna'i, ma'ana masturbation, wasa da gaba, tare da duk matsalolin da wannan damuwar take haifarwa, tare da ƙara wa namiji kuzari akan matsalar da ta shafi wannan.
Bayan matsalolinmu na mata da malam ya saba magance mana ita, a yau ma ya sake kawo mana wani sabon faket da yake magance matsalar shaye-shaye ta ɓangaren mata ko kuma maza.
Don haka muke kira ga al'ummar da ke fama da matsalar da muka ambata da ma wacce ba mu ambata ba, za ku iya tuntuɓar mu a ofisoshinmu, musamman garin Kano kamar haka, ko kuma adireshinmu garin Kaduna kamar haka, ko kuma ku tuntuɓe mu a garin Katsina a adireshinmu kamar haka, ko kuma garin Zaria a adireshinmu kamar haka, ko kuma ku tuntuɓe mu wato a ƙasar Ghana adireshinmu kamar haka, sannan ku ƙara tuntuɓar mu ɗaya ofishin namu da ke ƙasar Ghana adireshinmu kamar haka. Da wannan nake kira ga al'umma, wannan cibiya ba ta yawo da maganinta a baro ko kuma a kasuwanni, don haka maganinmu ana samun shi ne a iya gurinmu kaɗai, ta hanyar ofisoshinmu ko kuma ta hanyar lambar wayanmu, ko kuma ka tuntuɓe mu a WhatsApp ɗinmu. Sannan muna iya aika saƙonnin magungunanmu a duk inda kuke a faɗin duniya gabaki ɗaya.
Sannan kuma malam yana ƙara godiyarsa ga al'ummar da suke turo saƙonnin fatan alkhairi.
Ghana Islamic Medicine Santa ta karɓar magungunan Hausa.
Hajiya, baki bacci ba?
Na ga bacci. Yarinyar nan ne aljanunta suka tashi.
Kanwar Mamuda?
Ta, zo mu je ka ga yadda take yi.
A'a. Kai! Hajiya, dawo, dawo. Dawo Hajiya, dawo Hajiya.
Sai dare ya tsala. Muna son mu yi bacci sai aljanunta su tashi su hana mu bacci.
Amma Hajiya, an nemi magani kuwa?
An nema, na nema har na gaji.
Hajiya, ba a nemi magani ba.
Na nema dace ne har yanzu ba a yi ba.
Hajiya, an tuntuɓi Malam Tasi'u ɗan gado Maraɗi.
Maraɗi kuma?
Ai ba sai an je Maraɗin ba. A waya kawai za a yi magana da shi. Shikenan, bari ki ji abin da yake cewa.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatu. Farko sunana Malam Tasu mai maganin aljannu na Maraɗi wanda aka sani da ɗan gado. Su dai aljannu kala-kala ne, akwai na gamo, akwai na ture, kuma akwai na gado. Sannan akwai aljani namijin dare wanda yake hana ɗaya mata arme, yawanci za ga bai barin mace ta yi arme. Sannan wata za a gani ya riƙe mata ma'aifa ne bai bari ta samu ƙaruwa, wata kuma za a ga yana ta haddasa saɓani tsakaninta da mijinta har ya sa su rabu. To gabaki ɗaya Allah ya furo da izinin Allah duk inda kake a faɗin duniyar nan zan raba ka da shi ka samu kanka insha Allah.
Sannan akwai aljani wanda yake hana mutum ci gaba. Wani za ga ɗan kasuwa ne, ya koro kasuwanci, kamar kasuwancin shi zai ci gaba, kuma sai ga ya koma baya. Sannan wani kuma ɗan makaranta ne, ya yi karatu ya gama karatu, sai ya gani aiki ya ƙi samuwa. Sannan akwai aljani wanda yake ma mutum ajiya a cikin jikinsa, za a gani yawanci yana sa mutum cututtuka kala-kala. Da izinin Allah, ni inda al'amura na sha bamban, a ce aljani ya zuba ma cuta a jiki, ko ta waya ko a fili, zan sa ka ka riƙe daidai wurin da ke ma ciwo, nan take za ka ji wurin ya bar ciwo insha Allah. Sannan kamun in kama iska, sai na sa ajiyar da yawa mutum cikin jikinsa ya kwashe, sannan in kora shi insha Allah. Masu neman ƙarin bayani za su iya kiran lambobi na kamar haka a jikin TV nan. Su kuma wanda suke a garin Kwanne za su iya zuwa masallaci na Mun Wadata, tsohon wurin zama na, kowa ya san shi. Wanda suke kuma a garin Maraɗi za su iya zuwa Maraɗi Kwalliya, titi na Maraɗi Kwalliya wanda ya nufi Tarne, ka tai tudurwa sai ka wuce masallacin Juma'a, za ka iske inda hanya ta rabu huɗu, za ka ga akwai rumfa wurin.
Aliyu, yanzu me kake buƙata?
A nemo min Eze, ina so ya zo ya zauna tare da ni.
Waye Eze kuma?
Wanda aka kama mu tare da shi.
A wannan tuntuna asibiti aka sallame shi, ba amma san inda yake ba yanzu.
Ina da lambar wayarsa a cikin wayana, a duba.
Wai kai yanzu baka da wasu abokan kirki da ya kamata ku yi mu'amala sai irin waɗannan ne?
Saboda su suke tausayina kuma su suke sona. Ni a yanzu na fi son in zauna da su fiye da kowa a duniyan nan.
Aliyu, me za ka ci in zuba maka?
Ba komai.
Haba Aliyu, tun da muka zo nan fa ba abin da ka ci. Kai haƙuri, me za ka ci a baka ka ci?
Idan Eze ya zo zai zuba mun abinci. Tunda dai kun kawo, thank you.
Ina wayar kawo? Me sunan shi?
Sunan shi Eze.
Sumayya, ya aka yi kika canja wajen haɗuwar mu? Daga farko kamar kin ce a High za mu haɗu ko?
Ya, na gaya maka haka, daga baya kuma sai na zo na canza. Saboda na riga na gaya wa umma na zan zo siyan kayan kwalliya, kuma ba na son na yi mata ƙarya.
Kin san me, Sumayya? Lokacin da na ga kiran ki ya shigo, wallahi rikirkicewa ne. Na ba expect cewa kiran ki zai ƙara shigowa cikin wayata. Har sai da na yi tunanin cewa ko wani ne ya kira zai gaya mun mummunan labari. Sai daga bana ya faɗi.
La ga Sumayya. La Sumayya, dan Allah in ba damuwa za mu ɗan yi selfie.
Da Allah ku yi haƙuri, yanzu ina ɗan wani abu ne wallahi.
Dan Allah bai fi saƙon ɗaya ba.
Okay.
Thank you. Ga shi har an gama?
To, sai an jima.
Amma fa ina ganin cewa anya nan za su ba mu dama mu tattauna magana da za mu tattauna. It's like you said, magana cewa mai amfani ce ko?
Gaskiya mai amfani ce, da wahala dai nan gaskiya mu samu mu tattauna ta.
To ina gani ko mota za mu je ne.
Ya, mu je mota.
Eze.
Shugaba.
Me ya kamata in yi yanzu?
Hai. Shugaba, ni fa wallahi gaba ɗaya ƙwaƙwalwa ta fa ta yi skipping.
Me ya kamata na yi wa Sumayya yanzu?
Wallahi shugaba, sai dai a nemi wani ya ba da wannan shawara, amma ni gaba ɗaya ƙwaƙwalwata ta yi hooking.
Na san da hakan, amma dai kai na zaba. Me ya kamata yanzu in yi wa Sumayya?
Shugaba, ba laifin Sumayya ba ne. Sumayya har yanzu she is loving you every time. Laifin na dad ne wallahi. Shugaba, tsakaninmu da kai akwai amana tun a sha gidan ɗan Kande. Wallahi da shugaba na ɗauka tun da na tafi ba zan ƙara dawowa wajen nan ba, saboda ina gudun kar su yi min treatment irin naka. So kawai da na ga dad da ya kira ni ya ce min kai ka ce a kira ni, sai na ga to koma me zai faru dai, in ma swapping ɗin ƙwaƙwalwa ta za su yi a samun wata, ni da kai akwai amana, shugaba.
Eze.
Shugaba.
Ba zan iya rabuwa da Sumayya ba. Na yi iyaka bakin ƙoƙari na kan in ga na rabu da ita ko na cire ta a raina, amma na kasa.
Shugaba, na sani soyayyar ku da kai da Sumayya permanent soyayya ce, ba za ta taɓa gushewa ba, sai dai a ɗauki love ɗin A goge heart ɗin gabaki ɗaya a ƙwaƙwalwarka, a wanke komai. Ka dawo kawai baka ji kana so kuma baka ƙin kowa, baka son kowa, baka ƙin kowa. Shine kawai.
Ka saurare ni, Yazid.
Na jin ka, shugaba.
Zan baka wani aiki.
Shugaba, kowane irin aiki ne a shirye nake da in yi shi.
Ina so kullum ka riƙa zuwa ƙofar gidan su Sumayya ko unguwar su Sumayya. Ka riƙa monitoring ka ga su waye suke, waye ke zuwa gurin ta, me yake faruwa a gidansu. Shin ka sa mata, ka sa ido ka gani cewar shin za ta iya haƙura da ni har ta je ta auri wani?
Ina shugaba, Sumayya ba za ta iya aikata wannan ba.
Na san da haka, amma ka bincika saboda komai zai iya faruwa.
An gama shugaba, dar. Shugaba, a zubo food ɗin nan ne.
Ba na jin cin abinci, kawai dai za ka ci abinci ka zuba ka ci.
A shugaba, kar mi haka da kai. Kaga asibiti ne, baka da lafiya. Ka bari in zubo maka abincin nan ni sai in taya ka ma mu ci tare.
A kawai dai ka zuba ka ci.
A to shikenan, dan kar ranka ya ɓaci bari ni in zuba in ci. Ka san ni ba zan bari kaina ya murfe ba in dai da wato.
Shi yasa na ce ka zuba ka ci.
Lukman, na rasa yadda zan yi. Na kasa bacci, hankalina a tashi. Zuciyata ƙuna take yi, kaina ciwo yake mu. Sai na fara tunanin wa zan tunkara, saboda duk wata shawara da ka sani daga 'yan uwana zuwa abokanan arziki, kowa ya bani ita. Amma na ga wa ya kamata in duba a cikin masoyina in tunkare shi da wannan magana.
Sumayya, ki neme ni a matsayin wa?
A matsayin wanda yake bani shawara wanda ba zai taɓa cutar da ni ba.
In na fuskance ki kina so in baki shawara a tsakanin Aliyu da kuma AA Galadima, wa zaki aura a cikin su?
Eh, saboda idan na ji kamar zan amince da AA, sai in ga ban kyauta wa Aliyu ba gaba ɗaya.
To gaskiya fi sabilillah, tun da kin tambaye ni shawara ta gaskiya, ya kamata a ce na baki ita. A yanayin situation ɗin da Aliyu yake ciki yanzu, gaskiya tsakani da Allah ba mijin aure ba ne. Shi kuma AA da wayan da kika yi magana, abin da zaki fara duba zuciyanki zaki bi. Kada ki duba background ɗin shi. I hope you understand.
Kai ma ka san ba zan taɓa duba haka ba ko.
Good. Na sani Sumayya wallahi. Don haka kawai abin da za ki following zuciyanki, ki amince masa kawai idan kina son sa.
Lukman.
Na'am Sumayya.
Wallahi bana jin son sa kwata-kwata a raina.
To ga wata shawara da zan baki, ina ganin ita ce za ta yi maganin komai. Wato Sumayya, lokacin da ƙaddara ta raba ni da ki, na shiga cikin critical condition. Ba na tunanin cewa ma a lokacin zan rayu, da na fara tunanin cewa ma mutuwa zan yi. Daga hawan jini zuwa bugun zuciya da ɗaukewar numfashi, wallahi ban taɓa tunanin cewa zan rayu ba. Amma abin da na yi, sai na miƙa lamarina da Ubangiji. Na yi tambaya akan yaya zan yi in shawo kan lamarin nan. A shawarar da aka bani, abin da aka gaya min lalle in yawaita karatun Alƙur'ani, in yi sallar dare, in yawaita zikiri.
Labarina, labarina.
Lukman, kana nufin ka daina sona yanzu gaba ɗaya kenan?
No, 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 no. Soyayya ki a cikin zuciyata wannan ba za ta taɓa fita ba. Kawai dai abin da nake so in gaya miki, na samu sauƙi a cikin zuciyata. Na nemo hanyar da zan iya rayuwa da san naki a cikin zuciyata, amma ba tare da yana damuna ko yana hana ni rayuwa ba. Amma I can still keep on. Amma san ki ba zai taɓa fita daga cikin zuciyata ba, Sumayya.
Kenan har yanzu kana so na?
A'a Sumayya. Soyayya ki a cikin zuciyata wannan ba za ta taɓa fita ba. Kawai dai abin da nake so in gaya miki, na samu sauƙi a cikin zuciyata. Na nemo hanyar da zan iya rayuwa da san naki a cikin zuciyata, amma ba tare da yana damuna ko yana hana ni rayuwa ba.
Lukman, ko za mu shawarci iyayenmu mu ba su haƙuri a dawo da maganan aurenmu da kai. Wallahi ba na son mutumin can. Idan har zan rasa Aliyu, kai ya kamata a ce na aura.
Sumayya, da Allah kada ki fama min ciwon da ya warke a cikin zuciyata.
Kai kuma ka warke ka bani da ciwo kenan ko?
Ni fa so nake fa na zauna fa da wanda ya sha wahala a kaina. Wanda ya shiga haɗarori da yawa saboda ni, ya jure dukkan wani wulaƙanci. Kaga wa'inda suka ɗauki wannan abin daga kai sai Aliyu. Yanzu kaga kowa ya bani shawarar rabuwa da Aliyu. Kai ya kamata a ce ka zame min mafita.
Sumayya.
Na'am.
Ki bi hanyar da na bi, za ki samu mafita. Wallahi ina mai tabbatar miki ba za ki je da nisa ba. Za ki ji duk wata matsala da take cikin zuciyarki ta kau.
Wallahi ina addu'a, Lukman, dare da rana. Kuma ummata tana taya ni da addu'a. Wallahi wataƙila ma addu'a ce ta saka ni kira ka.
Ki ƙara da karatun Alƙur'ani. Kin san manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce la yastajibu du'a min qalbin ghafilillah. Duk lokacin da mumini yake addu'a yake kokwanto a zuciyarsa, addu'a za ta yi ko ba za ta yi ba, to lalle wannan addu'a ba karɓaɓɓiya ba ce. To ya kamata a ce idan zaki addu'a ki ringa yin ta da yaƙini a cikin zuciyarki Allah ya karɓa. To wallahi tallahi ya karɓa, Sumayya.
Yanzu dai so kake na manta da kai kenan ko? So kake ne addu'ar da za ta cire ka daga tsarin rayuwata?
In Sumayya, ba haka nake nufi ba. So nake ki bawa Allah zaɓi. Shi ya fi sanin abin da ya dace da zuciyarki. Kin ji?
So dai nake dai kai tunani akan abin da na faɗa maka. Idan har iyayenmu za su iya haƙuri, ina tunanin cewa ni da kai mun fi dacewa akan ni da wani ɗan sarki.
So kenan sanadin labarina. So kenan sanadin.
Shahararren kamfanin nan mai suna Giga Plus sun ga muku ingantacciyar data mafi karko akan farashi mafi sauƙin gaske, ƙasa da yadda kuke siyan data a ko'ina.
Sannan za ku iya sayan katin waya na kowane irin layi a ƙasa da ₦100.
Bugu da ƙari, muna ba da POS kala-kala na kowane kamfani kamar su Opay, Moniepoint, Palmpay, Flutterwave, Kuda, Now Now da dai sauransu. Kuma zai zo muku akan lokaci akan farashi mafi sauƙin gaske.
Sannan za ku iya yin cable subscription naku DSTV, GoTV, YoTV, StarTimes tare da biyan kuɗin wutar lantarki NEPA da kuma data card printing.
Sannan za ku iya sayan feji na jarida don canjin suna, newspaper, change of name publication.
Ina masu rijistar layin waya ko kafe, za ku iya tuntuɓar mu ta manhajar mu domin akwai alfanu.
Muna sayar da katin duba jarabawa WAEC ko NECO.
Ma'aikatanmu suna aiki a kodayaushe awa 24 don warware matsalolinku.
Za ku iya ziyartar shafinmu gigaplus.ng.
Za ku iya sauke manhajar mu akan Google Play Store
ko App Store, Giga Plus. Ku kasance masu amfani da application ɗinmu na Giga Plus.
Za ku yi farin ciki kuma za ku ji daɗin mu'amala da mu.
Alhamdulillah, yabo da godiya sun tabbata ga Allah Maɗaukakin Sarki. Cibiyar Alhikima cibiya ce da ta shahara a faɗin duniya wajen ba wa al'umma magani kuma su samu sauƙi akan cututtukansu da izinin Ubangiji. Wannan cibiya ta Alhikima tana da babban ofis ɗinta a jihar Kano, a nan Zoo Road, Amana Plaza, kusa da Shoprite, ko kuma a Sharaɗa Phase 1 kusa da bankin UBA da bankin Union. A birnin Maiduguri inda muke a Gomari kan hanyar Damaturu kusa da Airport Junction, ko a birnin Damaturu na jihar Yobe inda muke a nan Nayinawa Bypass, titin Ali Marami kusa da kasuwar dare. A birnin Jos inda muke a Katako Junction a nan Rabbunallahu Plaza. Jihar Adamawa inda muke a Jimeta a Jambutu Bypass kusa da Endrom. Katsina inda muke a sabon titin Kwado kusa da Daular Kaji. Sokoto inda muke a Faɓan Idi Ƙofar Gabas. Zamfara cikin garin Gusau inda muke unguwar Gwaza kusa da Police Station. Birnin Kebbi inda muke a nan unguwar Sarkin Zamarmawa kusa da gidan man AA Rano. A jihar Kaduna muna nan a Tudun Wada kusa da kasuwar Bacci. Cibiyar mu ta Alhikima tana da ressa a jamhuriyar Nijar inda muke a nan birnin Yamai, unguwar Losogungu kusa da Estasiyon Babati, a birnin Maradi inda muke a layin Kamfala saman benen Tasi Ukwamma, ko a birnin Tawa Lele birnin Adar inda muke sabon gari bayan tasha a bakin Fabe kusa da masu gasa kaji, a garin da Magaram inda muke a nan Share Zamna kusa da wajen Alhaji Mamman Mai Zare, ko a birnin Difa da jamhuriyar Nijar. Cibiyar Alhikima cibiya ce da take da manyan rassa a duniya inda in kuka tuntuɓi lambobin wayar mu za mu gaya muku inda muke, ko kuma ma mu aika muku maganin mu a duk inda kuke a faɗin duniya.
Assalamu alaikum. Sunana Gambo, lakabin ɗan Barna shi ma in kiyata ne.
Wasu idan suka ga gani ɗan yaro ƙarami kuma ina yaɗa wannan babban magani na HIV, sai su yi mamakin haka, domin gadon gado ne a ɓangaren mu. Kakan sarkin aska Abdullahi Hasali shi ya gadar mana da shi, muka gaje shi ta ɓangarensa, muka ƙara samun gadonsa ta ɓangaren iyayenmu. Wanda yake garin Katsina a halin yanzu, wasu daga cikin jama'a maza da mata sai su yi ta mamaki idan suka je wani guri suka karɓi maganin HIV bai musu ba, kuma suka dawo gurin mu suka karɓa ya musu, sai abin ya ba su mamaki. Wannan Allah ya halicce da jini AS, wato mai cutar sikila. Idan ya sha wannan maganin abin zai ba shi mamaki. Cikin hanzari da sauri maganin idan ya ratsa jininsa da ɓargonsa ya masa amfani, jininsa yana komawa AA ne da yardar Allah. Yaro ƙarami zai iya amfani da shi, duk girman mutum mai cutar sikila ko ta gadon gado ce, idan ya sha shi cutar tarihi take komawa. Abin sadakarsa ₦5,000 ne. Amma daga cikin masu ɗauke da wannan cuta ta sikila, wani daɗewar jinyar a jikinsa takan sa ya sha robar maganin sama da ɗaya.
Babban adres ɗinmu yana garin Karmami, jihar Kano, ƙaramar hukumar Gabasawa.
Mazauna garin Gombe, muna nan a cikin garin Billiri.
Unguwar Fushiya, muna aiki duk ranar Juma'a da Asabar.
Idan aka je jihar Borno?
Muna a Gwange layin Tanki, gidan Abubakar Sarkin Aska. Muna aiki duk ranar Litinin da Talata.
A garin Kano muna unguwar Rimin Auzunawa, gidan Maryam Giwa.
A Abuja kuma muna Area 1 Afo cikin Resettlement. Muna aiki duk ranar Juma'a da kuma Asabar.
Mazauna ƙasar Chaki, muna garin Jammena, unguwar Gasi, daidai Asambu.
Waɗanda suke can ƙasar Ghana, muna nan a garin Kumasi, daidai roundabout na transformer. Masu neman mu idan buƙatar hakan ta tashi, muna amfani da lambar waya kamar haka.
Malamin Sabi'u ikon Allah, mai takama da ayar Allah, mai takama da roƙon Allah.
Malamin Sabi'u mai rukiya.
Assalamu alaikum. Sunana Malam Sabi'u mai maganin shaidanu wanda ke Maradi da yarda Allah. Kuma maganin shaidanan nan shi ɗaya ne aikina, ba na haɗawa, ba na zane-zane, shi ɗaya ne Allah hore mani. Kuma da yarda Allah, idan Allah ya jarabci mutum da wannan ciwon, insha Allah idan ya gane magana ta ƙare. Kamar zan yi jawabi akan wata cuta da ke damun ma'aurata ta baƙin iska, wanda mace Allah ya jarabce ta da ciwo na baƙin iska wanda ke auren mace, kawai wanda iskan da ake ce ma duna mai ƙaho, gagarau namijin iska shi ne. Saboda shi wannan baƙin iska shi ne yana tare da mace, amma ba zai sa ta faɗuwa ba ko wani ihu ko wani kuka don a gane, sai dai wani ciwon kai, baƙin rai, mugun muhalki, muhalkin shanu, muhalkin ruwa, muhalkin namiji ya zo mata. Shine mugun iska, duk cikin shaidanu ya mugunta. Shine ke sa namiji asarar dukiya idan yana da mace mai baƙin iska, ya ta asara duk abin da za ya saya asara. To shi aikin shi ne idan aka yi ma mutum aikin nashi, wanda ya baka magani da ka yi amfani da maganin shi, daga nan baka yi kasala da ciwon jiki ba, ko baka ga ka kwanta ka yi mahalkin an kwashe kaya daga cikin wani gida an bar gida, ko an yi mahalkin an yi mutuwa, ko an yi wani haɗari cikin kwana 3. Shi sirrin aikin shine nake ba mutane. Ko ni na ba da magani cikin kwana 3 ba ga wannan bayanin ba, bai hita ba, yana nan yadda yake. Kuma duk mai maganin da ya baka magani na bakin iska ya wuce kwana 3 baka samu lafiya ba, to bai yi, ka canza, ko wani na haddani ciki. Kuma idan mutum yana fama da ciwo bai san ko me ke damun shi ba, ya kere ni kai tsaye ya ba da sunan shi da abin sadaka, take zan gaya mashi in Allah so ya yarda. In kafa aka riƙe ma an hannu, duk abin da ke damun ka cikin jikinka, insha Allah wanda na iska ne zan gaya ma da yarda Allah. Kuma wannan lambobi da kake gani suna wuce, ka ɗauke su ka kira in Allah kai tsaye da yarda Allah, duk larurar ka inda ta shaye ta baki iska ko ta sihiri za a ma maganin ta insha Allah. Kuma duk abin da kake ganin ka an je likita an yi matsala ba a ga komai ba dai haka abin da ke damun ka, to insha Allah idan ka ba da sunanka da abin sadaka zan gama abin da ke damun ka, in iska ne zan gama da yarda Allah. Kuma in mutum yana so ya gwada ya ce ni ina da iska baran kallon ga malama har na ji wani abu, ya gwada shi da kanshi zai baka shi bayani insha Allah.
Yawwa, to sannu.
Sannu baba.
Alhamdulillah. An na ji daɗi wallahi.
Irin dai wanda muke yi a can gidan bursu, wannan wari haka baba.
To, in ba za ka zubar ba sai ka aje shi nan. Idan babar taka ta zo ai sai ta zubar da kanta.
Ni wannan abu ai ba zai zauna a nan ba baba. Idan aka ajiye wannan ai ɗakin ba zai zauna ba.
An jima ma haka za ka zubar da wani wallahi.
A haba baba, dan Allah ka rufa min asiri, ai sai ciki na ya kumbura. Ina zuwa.
E, kai.
Na'am.
Ina kuma za ka je?
Eh, zan je zan ɗan karɓo fureshina su zo su fesa a ɗakin nan. Ɗakin nan ba zai zauna ba gaskiya baba.
Kaga wannan? Kaga wannan yaron? Irinsu ne ko ka tuba wallahi sai su tunzura ka ka ji kamar ka sake komawa.
Ya na ji ɗakin ya dawo kamar ɗakin haihuwa.
Haihuwa aka yi amma ba ta mutum ba.
Wai, ina ya yaron nan?
Yawa sun ce za su zo su fesa.
Me za a fesa?
Baki ji ɗakin ba ne yadda yake buga kamar mutum zai amai? Za su zo su fesa fureshina ne saboda ɗakin ya ɗan samu.
Yanzu nake maganar wallahi. Wannan ai sai ya lalata abincin wajen.
Wallahi ai mama irin namu ne wanda muke yi a can prison. Ni ma ai dukkan wajja ce, ni ma in na shirga nawa haka yake yi kamar nasa.
Hajo.
Na'am.
Ki waɗannan naki magana ya rage wannan cin fuskar da ke mu, idan ba haka ba daga ke hashi wallahi tallahi zan taka muku burki. Eh, ki Hajo, duk da dai na tuba na koma ga Allah ba zan cutar da kowa ba, amma wallahi ba zan juri wulakanci da cin fuska ba.
To me yayi kuma?
Yaran nan ya rena ni. Wallahi bai ɗauke ni a matsayin uba ba. Inda gaske ike yi, ai ni ubansa ne. Eh? In dai har ya ɗauke ni a matsayin uba, to ya fara bani girma tun daga yanzu. Kuma sannan dole ne ya riƙa yin sallah, saboda wallahi tun da ya zo gurin nan ni ban ga ya sallah ba. Eh? In dai har yana so mu shirya da shi, to ya koma ga Allah ya riƙa yin sallah. Eh, kin ji na ga tunda da ai ba kafiri ba ne, ko da ba ma guje kuka haife shi.
Lalle Allah kenan. Wai yau baba ɗan Audu, wai kai ne kake nasiha a yi sallah, a bi Allah, a yi sallah?
Ranka daɗe, ni dai a ganina a danni Abba a ba shi haƙuri, a samar masa da wadda ta dace da shi ya aura kawai. Domin in dai har aka ce don yana son ta ne zai auri wannan yarinya, to wallahi auren nan faɗuwa zai jawo fadan nan ba riba ba.
Haka ne waziri. Madaki, me kace?
Allah ya ƙara ma yawan nasara. Ai ni abin ne ma ya ɗaure mun kai. Dan na ji ma mai martaba yana cewa mawaƙiya ce yarinyar.
Tabbas haka ne labarin ta ya zo mana, kuma hakan ne ta tabbata.
Ranka ya daɗe. Ai mutunci ya riga ya zube. Sai dai mu ce Allah ya tsayar nan.
To ai ba komai ba tukunna ma.
An yi mana, ranka ya daɗe. Tunda har ya kai kansa wajenta, ya kuma gabatar da Kansa a wajen iyayenta sun san shi. Jama'ar unguwa su ma sun san yau ɗan sarkin gabas yana zuwa zance wajen mawaƙiya. Yallaɓai, kaga ku an zubar da kimar masarauta baki ɗaya.
Liman.
Allah taimaki sarki.
Amin. Kai malamin addini ne. Dole mu saka a cikin wannan zama.
Almajiri dai. In ka daɗe, ai wannan gida gida ne na malamai. Kusan kowa ma ga dai ilimi a wannan gida.
Madalla liman. Me za ka ce akan wannan al'amari?
Alhamdulillah. Ɗan ka daɗe, akwai abubuwan faɗa da yawa. Musamman game da wannan al'amari akan wannan yaro. Idan aka ce za a hana shi yin wannan aure, to ina ganin za a fuskanci matsaloli ba 'yan kaɗan ba. Musamman a game da wannan yarinya da yake nema da aure. Domin zai iya cutuwa, ya mai martaba.
Haba liman, don Allah ka daina irin waɗannan maganganu. Cutarwar Abba ko rashin cutarwarsa, masarautar ce gaba ɗaya kimarta da darajarta zai zube.
Madaki, ka bar liman ya ƙarasa maganarsa.
Afuwa, afuwa, afuwa.
Ba komai liman, ci gaba.
Abin da nake hangowa game da wannan al'amari na wannan yaro, shi ɗan zamani ka haife shi ne baka haifi halinsa ba. Idan aka ce za a hana shi yin wannan aure a rayuwarsa, to fa zai iya samun kansa a cikin wani mummunan hali wanda har za ya kai matsayin da za a iya hana shi ya ƙi hannuwa, za a iya kuma sa shi kuma ya ƙi ji. A don haka nake ganin ya kamata a duba lamarin yaron nan da kyau. Kuma ranka shi daɗe, rashin yin wannan aure zai iya kawo saɓani a tsakaninku. Ni a nawa hangen kenan. Ranka shi daɗe.
Liman, kai kana magana ne a matsayinka na malami. Amma na fahimci cewa baka fahimci darajar masarauta da kuma kimarta ba. Shi yasa kake wannan maganar.
Waziri, kar ka faɗi wannan magana. Domin duk abin da aka yi a fadan nan, a masarautar nan, da liman aka yi.
Numfasa alheri zaki.
Na fahimci maganar kalima, kuma insha Allahu za a duba. Dukkaninku na ji kalamanku. Ban zaci wannan al'amari zai bani wahala har haka ba.
Kana ne alheri zaki.
Ranka shi daɗe. An nemi shawarar sarkin bai?
Madaki.
Allah ya ƙara mana nasara.
Na san abin da sarkin bai zai faɗa. Wannan dalili shi ya sa ma ban kai masa maganar ba.
Numfasa da alheri zaki.
Baka ga komai ba?
Ko kwabo.
Ka sake dubawa.
To in dai ba cikin cikinsa zan duba ba, ko ina na duba sai dai a cikin cikinsa ya ɓoye kuɗin.
Muna ta fira kan manci abin da ya kawo ni. In shi wannan kuɗi ki riƙe, 850,000 ne.
Na menene?
To ki riƙe mana, ba sai in miki bayani ba. Wani abokina ne nan makwabcina shi ne ya bani su ajiya. To kin san yadda abin amana yake da sammatsi. Gudun kada wani abu ya taɓa su, so nake yadda ya bani su haka in ya neme su in bashi su a haka.
Ikon Allah. Yau Rabi'u, kai ne kake gudun cin kayan wani?
La ilaha illallah. Wai Maimuna, me yasa kike kokwanto na? Ni fa na ce maki na tuba. Duk wani abu na haramci in Allah ya so na yi nesa da shi. Me yasa kike kwankwanto na? Rabi'u ne fa, Rabi'in Maimuna. Allah da ya ƙara shirya mu.
Allah na gode maka.
Allah shi ne abin godiya. Ni kaina idan na tuna yadda nake sai in riƙa mamakin wai Rabi'in ne kuwa? Rabi'in Maimuna?
Baban Sumayya dai.
Wato Maimuna.
Na'am.
Ba dan ina gudun in yi maki laifi ba, da na zo da wata magana.
Kai ko wace magana ce za ka yi kake tunanin za ka yi min laifi?
Wato kullum ina sha'awar ganin mun zama tsintsiya maɗaurin kiɗa.
Ban gane ba.
Wato ina nufin ban jin daɗin yadda muka rarraba. Ke da Sumayya kina nan, ni ina wani ɓangaren. Zan so duk mu haɗa a gida ɗaya. Yadda su kansu 'ya'yanmu, musamman Sumayya da muke shirin kawarwa, sai ta fi daraja. Amma a ce uwa tana nan, uba yana can, sai an zo nan gidan a yi magana daban a bi can gidan. Duk yadda aka ce iyayenta suna wuri ɗaya, Maimuna tana daraja a idan waɗanda za su zo neman ta idan aka ce da uwa da uba suna zaune wuri ɗaya. Amma a ce a je gidan uwa daban, a je gidan uba daban. Mu nema ma 'yan nan daraja ta har abada.
Haka ne.
Maimuna, ba zan gaji da ce miki ki yafe min ba. Wallahi, wallahi Maimuna ina son ki. Ina son ki yafe min waccan ƙuruciyar da na yi. Duk irin rawan kan da na yi in bi can in bi waccan in bi waccan. Maimuna, ban samu macen da na ji ina son ta irin ki ba. Ko kuskuren da na yi na tafi na baki, Maimuna, da soyayya ki na tafi kuma ina tare da ita. Har gobe ina son ki. Ba kuma zan daina son ki ba har abada. Ki yafe min Maimuna. Ki kuma kau da komai ba komai ba. Idan muka yi haka, ita kanta 'yarmu sai ta fi farin ciki wallahi.
Haba Rabi, har sai ka roƙe ni? Me yasa baka yi tunanin me ya hana ni yin aure ba? Tsawon lokacin nan nake zaune ni kaɗai, daga ni sai ƴarka. Ba zan daina son ka ba Rabi'u, har abada. Don haka babu yadda za a yi min tayin aurenka har in ƙi karɓa. Yaushe kika shigo?
Tun ɗazun na shigo, gani ne na shigo cikin falon ma kaman ba kowa.
Me kike nufi da ba ma cikin falon?
Abin ne yake min daɗi baba, shi isa na ƙi ankarar da ku da na shigo.
Maimuna, yarinyar nan ba ta da dama.
Yanzu dai baba, me abin yi? Ka jira kawai na gayyato mutane a zuwa ɗaura aure.
Ke, ba na son rashin kunya. Da can na farkon ke kika gayyato mutane?
Yala yarinyar nan in muka biye mata.
Kaga bai kamata a wuce yau ba, saboda ba a san me gobe za ta haifar ba baba. Ni zan biya sadakin, a gaya mun in ci.
Gidanku.
Yau ga 'yan nema.
Ke Sumayya, ke dai mu bari mu ji da naki tukuna, mu namu don mai sauƙi ne.
Ai magana ta za ta fi ƙarfi idan aka ɗaura auren ku, baba.
To shikenan. In Allah ya so gobe ko jibi zan gayyato Alhaji ɗan gaske da wasu abokaina da dai makwabta, a zo a haɗu sai a ɗaura auren nan. Hankalin kowa ya kwanta. Amma mu ba mu yadda ke ce kice zaki mana wani abun nan ba. Ko me kika ce, Maimuna?
A'a, duk abin da kuka yi daidai ne.
Alhamdulillah.
Sassauci Islamic Medicine, the number one in the world about two treatment, HIV and masturbation.
Wannan haka yake, mun yi fice wurin bada maganin HIV da kuma istimna'i.
Wannan magani da kuke gani shine na matsalar cutar HIV. Maganinmu na HIV ana amfani da shi ne cikin wata 2 kacal a rabu da cutar bi iznillahi.
Al'umma da yawa ba san menene istimna'i ba, ballantana san illolin da yake haifarwa a jikin ɗan adam.
Istimina'i shine wasa da al'aura domin biya wa kai buƙata. Yana haifar da illoli da dama a jikin ɗan adam. Kankancewar gaba, saurin inzali ko fitar farin ruwa. Idan ya yi ƙarfi a jikin ɗan adam yana hana shi haihuwa, yana sa taɓuwar ƙwaƙwalwa. Wannan shine maganinmu na istimna'i. Ana amfani da shi cikin sati 2 kacal a rabu da cutar bi iznillah. Babban ofis ɗinmu yana cikin garin Kano kan titin Zuro daidai gidan zu Maimuna Shopping Complex saman Bene. A cikin garin Abuja muna da kwa cikin Saya Plaza saman Bene. A cikin garin Lagos muna Ijebu Bus Stop saman Bene. A cikin jihar Bauchi muna round ɗin CBN daidai State Secretariat saman Bene. Al'ummar ƙasar Nijar muna cikin garin Maradi daidai gidan ruwa opposite Sonitra saman Bene. Ba mu tallan maganinmu a mota ko baro kuma ba mu kama ofis a ƙasan Bene sai saman Bene.
Cibiyar Sassauci, magungunanmu suna da inganci domin nima na gwada kuma na gani.
Sannan wannan cibiya tamu tana iya kai muku magunguna a ko'ina kuke a faɗin duniya.
Masha Allah.
Islamic medicine. Allah ya samu.
MM Haruna English Academy. Shahararriyar makarantar nan wacce ta yi fice wajen koyar da ingantaccen turanci a sauƙaƙe sun fara ɗaukar sabbin ɗalibai maza da mata masu son yin NCE program. Ina ɗaliban da suka kammala secondary school suna so su yi NCE, to ga dama ta samu. Za ku iya yin NCE program a makarantar MM Haruna English Academy cikin sauƙi. Suna da ƙwararrun malamai da kayan karatu na zamani. Za ku iya samun fom da yin rajista ne kaɗai a makarantar MM Haruna English Academy a kan titin Airport Road Kano domin yin NCE program. Domin ƙarin bayani a kira 08036280870, wato 08036280870.
Yallaɓai, me kake ƙoƙarin yi ne?
Wallahi waya ta ce cajin yayi ƙasa kuma nake ta ƙoƙarin in sa caji amma na ga abin yaƙi ko caji ta lalace ne?
To ai wannan abu mai sauƙi ne.
Kin yi gaskiya. Kin ga cajin AMG har ta kusa cika wayar?
Kwarai da gaske, domin idan ina buƙatar kayan waya daban-daban AMG Global kawai nake zuwa.
Ya dai?
Ina ta kira ga tun ɗazu ka toshe kunnenka da earpiece baka ji na.
Wallahi wani earpiece na samu mai inganci a AMG Global Technology Nigeria Limited. Mai suna AMG Snake.
AMG Snake?
Yes, yayi. Lallai kayan wayan AMG Global ingantattu ne.
Wow! Power bank mai kan caji daban-daban haka?
To kin ga yanzu sai ki bar min nawa power bank ya zauna lafiya. To bayan haka kuma ga ƙarin kes ma.
Wannan tagomashi haka, hakika zuwa shagon AMG Global ya gama biya min dukkanin wata bukatata.
AMG Global suna da rassa daban-daban a cikin birnin Kano.
Akwai AMG Global da ke shop 42, 45 gidan Ibrahim Mijinyawa, Beirut Road da ke garin Kano.
Akwai kuma na Mai Karami Plaza, Abuja Line, Niger Street cikin garin Kano.
Sannan na head office ɗinsu da ke 65 gidan Baba na Bego, Bello Road Bata da ke birnin Kano.
A waɗannan shagunan nasu baki ɗaya za ku iya samun cajojin waya kala-kala, power bank, data cable, Da earpiece na kowace irin waya da duk abin da ya danganci waya ma za ku iya samu a waɗannan shaguna.
Kamfanin AMG Global Technology Nigeria Limited, kana iya yin oda a duk inda kake, kayan ka su ishe ka ba tare da bata lokaci ba. Muna maraba da masu siyan ɗaiɗai ko sari. AMG Global Technology Nigeria Limited, abokan hurɗan mu, abun alfaharin mu.
Hakika na yarda da ingancin kayan AMG Global domin ba su da na biyu. AMG Global Technology Nigeria Limited.
Jama'a, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Kowa ya sani ayyukan mu ikon Allah ne. Ta yanda za ka ga mutum yana fama da jinya ya daɗe, an jima ana fama ba a dace ba, da izinin Allah in an zo sai ka ga mutum ya warke. Wani shekara 10, wani shekara 8, wani ma shekara 20 baya iya tafiya. Ƙafafuwan sun riƙe, baya ya riƙe da izinin Allah. A gurin abun in ya zo sai kaga Allah ya warkar da shi. Wani kuma sai ya je gida kwana ɗaya, kwana biyu, sai kaga Allah ya warkar da shi. Za mu ci gaba da aikinmu a nan Abuja Agwagwa ranar Asabar da ranar Lahadi a cikin Abuja Agwagwa. A Kefi muna yin aiki ranar Alhamis da ranar Laraba a gangaren tudu a cikin garin Kefi, a gangaren tudu. In ka zo ka ce gurin Bilhaƙi, za a nuna ma aiki iya nan iya ci gaba da yardar Allah. A Suleja muna aiki ranar Litinin da ranar Talata a Dawaki Town Hall da izinin Allah. Mutanen Mina, ga nan tafi ni da kaina in Allah yadda, ni da kaina, ba aike ba, ba saƙo ba, duk mai wata matsala ka zo, zan zo da kaina a watan 11, ranar 5 ga wata da ranar 4 ga wata na 11 nan zan bayyana Amina ni da kaina a nan UK Bello zan gabatar da aiki. Kowace irin jinya ce ku taho, kowace irin damuwa ce ku taho, kowace irin larura ce ku zo, kowace irin jinya Allah zai ɗauke ta da yardarsa. Jama'a, ba mai yi sai Allah.
Lukman, ni fa in aka bar ni sai in ce ta raina maka wayo ne ba.
Ba raina mara hankali ta yi wallahi. Tana son shi da gaske. Kawai dai aikin gama ya riga ya gama. No going back.
Ina son Sumayya.
Ha, to ita siyaman fa?
Ba kamar Sumayya ba, Kebi, kai ma ka sani.
Aha. Yanzu kana so ka ce za ka faɗa su baba ka tura su su je su yi maka baikon siyama, sannan kuma ka zo ka ce ka fasa?
Ko kusa. A yanzu zancen da nake ma kamar yau ne ma suka ce mun za su ji.
To sai ka kira su a waya ka ce musu ka fasa, Sumayya kake so. Wallahi, wallahi ina gaya maka ba su taɓa ɗaukan wannan renin hankalin ba. Kuma ka sani ba yadda za a yi su ɗau wannan abin da kake so ka yi musu. Kuma ka san Hajiya Babba tana nan tana jiran ka, amma akwai wani abu da kake tunanin ka yi. Tana nan, ka san ka taro ma tsakanin.
Ai ni ina ganin wallahi bai isa ya taro match da babba hajiya ba, dan duk wanda zai yi match da babba hajiya wallahi sai ya shirya, sai ya yi da gaske.
Ni fa ba za ku gane ni ba ne yanzu. Ba ni da wata matsala a rayuwa. Komai da kuka gani a rayuwa, zaɓin Allah subhanahu wataala kawai shine a gabana.
Gaskiya ne.
Yadda Allah ya riga ya zaɓa mu ya zo min, haka zan karɓe shi. Amma a matsayina na ɗan adam ba zai hana ni in yi fushin ba. Gani cewa ko za a gyara tsakaninmu da su Sumayya a samu a aika. Amma idan hakan ya riga biyu ba, babu yadda zan yi sai dai in fawwala wa Allah subhanahu wataala. Kawai zaɓinsa shine wanda zan ɗauka.
Yanzu kana so ka ce za ka yi musu maganar Sumayya kenan?
Insha Allah.
Okay.
Yawwa. Wato, Talatuwa.
Na'am.
Shi Rizoli Cafe tun da ya fito ya danna duk sauran wani kafe da kika sani.
Ni ma fa shaida ce, dan na sha ga daɗi ga ɗanɗano a baki.
Wato ba wannan kaɗai ba.
Yakan sanya kuzari ya kuma sa nishaɗi a zuciya.
Gaskiya ne. Bintala, ke ma kin sha ko?
Na sha, Umma.
Shi yasa za ki ji so tari ina yawan faɗin kar a riƙa min ta'adin shi. Kuma ina jan kunnen ki. Da zarar aka ga zaura kwana 2 ko 3 ya ƙare, to a sanar da ni don in siyo wani.
Insha Allah.
Kin ga har ya sa na tuna. Insha Allahu gobe ko jibi zan mai da Maimuna. Insha Allah. Sai ki farfaɗa min abin da kike so, saboda in baki kuɗi don ki saya, a yi ƙunshi, a yi lalle, a yi duk dai abin da ya kamata. Ke ma ki faɗa min naki lissafin, kin ji ko?
To Abba.
Yawwa, yayarki insha Allah.
Kenan maganan auren Maimuna ya tabbata.
A'a, wa ya faɗa miki aure? Zan mai da Maimuna dai. Kin mance ita ce na fara rayuwar aure da ita? Haba Talatuwa.
Ina za ka aje ta?
To, ni dai so na samu shine mu zauna a nan gidan. Ko kuma mu tarkata daga ke har ita Bintalan mu koma can gidan mu zauna. Ai ban ga dalilin magidanci ba ya riƙa yawo ba shi nan gidan ba shi nan gidan. In haɗa iyali na wuri ɗaya mu zama zuri'a ɗaya.
A'a, ba zai yiwu ba. Da sake Maimuna ba za na yadda ka dawo da Maimuna, amma ba za ta taɓa zama a cikin gidan nan ba. Dan ba zan jura gori da kallon wulaƙanci ne da 'yata ba. Shine gaskiya.
Haba Umma. Anti Sumayya fa ba ta rena ki ba. Kuma ita ma Umma ba ta da matsala.
Ki dalla ki rufe min baki. Na gaya miki idan ina magana ki daina sa min baki. Me kika sani akan aure? Sha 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 kawai so kuwa babu abin da kika sani. Kin san me kishi ma? Dalla tashi ki ba mutane wuri a nan.
A'a, ke zauna. Darasu ne, zauna ki koya. Ki ma wata rana gidan wani zaki. Sannan Allah ta'ala bai sa namiji ya auri mata biyu, uku, huɗu don ya zalunci mata ba. Adalcinsa ne. Kin ji ko? Kar ki yadda ki ɗauki wannan mummunan kishin.
Ni ba zan zauna da Sumayya da uwarta ba. Wallahi ba zan zauna da ita a nan gidan ba.
Talatuwa? Rantsuwa fa kika yi.
Ƙwarai kuwa.
To gaskiyar magana ni sai dai ki nemi zaɓi. Amma ni ba zan iya raba iyalina ba. Ko dai mu zauna nan ko mu zauna can. Zaɓi ya rage gare ki.
Haka ka ce?
Haba Talatuwa. Me kike so in maki ne?
Ban taɓa tunanin Rabi'u za ka yi min abin da ka yi min ba. In zauna da kai a gidan nan, in maka mutunci, in tufatar da kai, in shayar da kai. Yau sa kai yadda za ka yi min kenan akan Maimuna. Maimuna kake so ka zauna da ita ba ni ba. Ba komi.
A'a, ni wallahi ban tona miki asiri ba. Bintalo, kin ji na ce mamanki ta tafi gidansu?
A'a Abba.
Ban gaji da mahaifiyarki ba. Sannan maganar asiri, Maimuna ta fi kowa rufa min asiri. Ba so nake in maki guri ba. Amma dan na mai da ita bai kamata ki bujiro da irin wannan mummunan fushin naki ba, musamman a gaban yarki. Idan wannan abin ya same ta kuma wace shawara ke zaki bata? Ki ce ta ɗauko kayanta ta dawo nan gidan? Ki sake tunani.
Wallahi gidanmu zan tafi, ba zan taɓa zama da kai ba wallahi.
A gaban Bintalo kike faɗin waɗannan munanan furuci? Kina babba. To, Allah, kaga aniyata ni dai ban yi don in zalunce ta ba. Na yi ne don in saisaita gidana. In kin ga mu zauna tare ya fi, to ni na fi kowa farin ciki. Amma in kin zaɓi zuwa gidan nan, to Bintalo nan gidan ubanta ne, babu inda za ta tafi.
Sun zo ne akan maganar Siyama kamar yadda muka ma bayani a baya.
To, masha Allah. Ku ne iyayen shi Lukman ɗin?
Eh.
Masha Allah.
Ni sunana Alhaji Bukar.
Na'am.
Ni ne mahaifin Lukman.
To, alhamdulillah.
Shi kuma Alhaji Garbati ƙanina ne. Uwa ɗaya uba ɗaya.
To, masha Allah. Masha Allah. Masha Allah. To, ai sai ai musu bayani ko?
To, mu biyu nan dai ‘ya'ya ne ga shi mahaifinmu. Kuma ita Siyama ita ce ta ukun ƙarshe a wannan gida. Ita ce kuma ta 22.
Lallai. Gida ya yi albarka gaskiya. Alhamdulillah.
Alhamdulillah. Ai ba abin da za mu ce da Allah sai godiya.
Gaskiya.
Sa ka ga tsufan ya fito sosai.
Gaskiya alhamdulillah.
Wallahi.
Kaga yanzu haka muna da 'yan sanda guda biyu, kuma muna da sojoji guda biyu, sannan muna da likitoci guda uku. Idris, sai me ma?
Baba, ga Junaidu shine civil defense controller, sai Zakiya ita kuma lauya, sai kuma malaman jami'a mutum uku, sai kuma mu 'yan kasuwa.
Kai, alhamdulillah.
Masha Allah.
Masha Allah.
Na'am. Idris, an tambaye ta ne ta Siyama?
Eh, lalle na tambaye ta, kuma ta tabbatar min da tana son Lukman domin ta ce za ta iya aurensa.
Masha Allah.
Yawwa.
Alhamdulillah.
Gaskiya.
To, an zo da sadaki?
Sadaki kuma baba?
Eh, sadaki ne.
To ai mu mun zo tambayar aure ne ai, ko?
Ita Siyaman bata faɗa musu ba ne? Bata yi musu bayanin yadda tsarin gidan nan yake ba?
Alama dai kam.
Gaskiya kam ya kamata a ce ta masa bayani. To amma ko tana tunanin ya sani ne?
To ya za a yi shi ya sani in ba ita ce ta masa bayani ba?
Eh, gaskiya ne kuma.
Baba, wannan wani irin tsari ne?
Ba a zuwa tambayar aure a gidan nan a koma ba tare da an ɗaura ba. Don haka, tunda dai shi ne ya aiko ku, kuma ita yarinya ta amince, saboda haka kawai za a ɗaura aure.
Gaskiya ne.
In ya so, in ya ga dama daga baya duk lokacin da ya so ya zo ɗauki matarsa.
Wannan gaskiya ne.
To ai baba, da an ɗan ba da lokaci kaga sai mu zauna.
Ban tar numfashinka ba. Shi aure abin da ake buƙata sadaki, waliyai, shaidu, siga. In aka samu wannan kawai sai a ɗaura aure. Sadaki in ma ba zo da shi ba, sai a ba ku akawun ɗin yarinyar sai ku tura mata. Saboda haka Idris, matso kusa. Matsa kusa Idris. Ka ba su su karɓa a ɗaura aure. Matsa.
Babban magana. Lallai wannan abu ya zo da sauƙi kenan. Mun gode, Allah ya saka da alkhairi.
Amin, hakan shine daidai. Kaga yanzu an guje ma aje a dawo. Ko kuma a zo a taru a yi baiko a watse. Tunda dai yarinya ta amince, to kawai a ɗaura aure.
To madalla, mun gode. Allah ya ƙara girma.
To ga kan.
To masha Allah.
Muna ta magana tun da zuba ba wannan shan ruwa.
Ga masu fama da matsala na kankancewan gaba, akwai waɗanda Ubangiji Allah haka ya yi su, bai wuce tsawon yatsa ƙarami, wasu kuma daga baya suka samu waɗannan matsalolin nan. Wasu kuma matsala ce ta sanyi na infection tare da matsala na istimina'i.
Mu sani istimina'i tana da illa sosai ga lafiyarmu, domin takan ja matsala na kankancewan gaba tare da sauri na inzali. Istimina'i tana jawo matsala na loss of brain circulatory system, yawaita yin mantuwa, yawaita yin rama, tare da matsaloli masu yawan gaske. Kuma duk akwai magungunan da muke bada a warke daga wannan matsalolin nan gabaki ɗaya insha Allah. Gargaɗi ga masu kallon mu, ku sani akwai madamfara da yawa waɗanda suke fitowa a sunan masu magani, suke karɓan kuɗin mutane. Dukkanin account number da ka gani ba ta Shifa'un Islamic Medicine Center ba, to ba tamu bane ba. Ina masu fama da matsala ta hepatitis, wato ciwon hanta. Ciwon hanta ya rabu kashi daban-daban. Akwai type A, type B, type C. A cikinsu akwai chronic, akwai kuma crisis. Ku sani wannan chronic shine wanda yake tara mutum ruwa a liver, har ma yake fitsarin yelo, yana kashe masa jiki, har ma yake yawaita yin nishi, wato haki, da ma zawo ga baki ɗaya. Shi kuma crisis shine wanda yake bin jini da ma dukkanin family, so wanda Ubangiji Allah ya kare. Ubangiji Allah ya kare mu. Ina masu fama da matsala na sanyi na infection, sanyi na ƙashi tare da sanyi mai zub da farin ruwa a gaba, ko kuma matsala ta rashin haihuwa da ma dukkanin matsalar ta shafi al'aura. Dukkaninsu akwai maganin da muke bada a ƙarƙashin cibiya ta Shifa'un Islamic Medicine Center. Ina masu fama da matsala ta HIV? Ku sani mun ba mutane da dama magani kuma sun warke a cikin sati 2 garanti. Ina masu fama da matsala na iska, sihiri ko kuma sammu? Muna da sirrika masu tarin yawa. Ku dai ku tuntuɓe mu. Mutane Ivory Coast, Cote d'Ivoire, Mali, Ghana, Senegal, Benin, Algeria, Mauritania, Chad, Sudan har ma da Saudiya. Dukkanin muna tura maganin mu a cikin sauƙi insha Allah. Za ku samu Shifa'un Islamic Medicine Center a jihar Kano, a Maidile ta Sabuwar Gandu, kafin kwanar Gidan Kaji, cikin Uwar Soro Plaza, a shago mai namba B6. A jihar Maiduguri za ku same mu a gaba da gadon Lagos Street, cikin Rahama Plaza, a shago mai namba B8. Mutanen jihar Adamawa Mubi, za ku same mu a babban hanyar Ahmadu Bello a gaba da Zenith Bank, kusa da AA Boka, a saman Bene El Hussein Multipurpose Hall, a shago mai namba B2. Mutanen jihar Taraba Jalingo, za ku same mu a kusa da masallacin Juma'a na tashar Road Block, a cikin AA Rano Plaza, a saman Bene. Mutanen jamhuriyar Niger cikin Dusu, za ku same mu a Line Canal Turwa STV, Line Rainfall de l'Amour. Cibiyar Shifa'un Islamic Medicine Center ta buɗe sabon ofishinta a garin Libya, cikin garin Misrata. Yanzu a haka muna nan insha Allah. Kuma cibiyar Shifa'un Islamic Medicine Center muna tura maganin mu a duk inda kuke a faɗin duniya cikin aminci da kuma mutuntawa.
A bisa rahotannin da muke samu, magana ta ko'ina al'umma suke yi akan cibiyar Al'ansar Islamic Medicine Center.
Ta fannin ƙasashen ƙetare ma rahotannin da muke samu kenan.
Da farko dai komai na Allah ne, kuma ita gaskiya duk binne da aka yi wata rana sai ta bayyana. Mun samu lambobin yabo sosai wajen yadda muke aika saƙonninmu sassan ƙasashe daban-daban har da nan gida Najeriya. Magungunanmu ingantattu ne da aka sarrafa su ta koyarwar addinin Musulunci.
Wani irin magunguna kuke bayarwa a cikin wannan cibiyar taku?
Muna ba da maganin HIV, muna ba da maganin istimina'i wanda yake haifar da matsaloli kamar haka: Saurin inzali yayin kusantuwa da iyali, yana haifar da yawan mantuwa.
Ta fannin 'yan uwana mata, wani tanadi aka tanadar mana?
Muna taimaka musu da maganunuwa na gyaran jiki da kuma nau'ikan sirrika na maganin mata.
Wani irin jan hankali za ka yi wa al'umma?
Addininmu ya koyar da mu mu nemi lafiya domin mu bauta wa Allahnmu cikin nutsuwa.
Labarina, labarina, labari, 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 labari. Na faɗo shi to ƙarfi na faɗa.